Kuna sauraron Mahangarmu, shiri na musamman wanda ake tattauna matsaloli da suka shafi rayuwarmu. Kasance cikin waɗanda suke samun shirin nan nan take da an sake ta hanyar danna subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkanku da kasancewa tare da mu. Shirin ku ne na Mahangar Mu. Kamar yadda kuka saba, kun san mukan tattauna kan matsaloli da suke fuskantar al'umma da kuma hanyoyi wajen gyara in matsaloli ne, in kuma abubuwan da ya kamata mu amfana ne, sai mu tattauna. Yau muna tare da ɗaya daga cikin yar uwanmu ne. Kamar zan ce wannan shine karo na farko da muka samu mace da muka yi. In fact, ko a baya dama mutum ɗaya muka taɓa yi daban wanda ba Muhammad Abdallah ba ne, Prof Mansur. To yau gani ga Fatima Zara Mai Tambari. Fatima Zara, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, ke dai matar aure ce, kina da ya, kina neman ilimin addini, sannan kuma kina ɗan neman kuɗi. Ga watan azumi, yaya za a yi?
To, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yaya za a yi kan prioritizing? Watan Ramadan ne da muka sani ai wata ne da kaman kyauta ne Allah ya bamu. Ko bonanza ake cewa, bulus ko?
Bonus, eh, bulus.
Bulus. So a watan Ramadan akwai abubuwa da yawa ni a matsayina na matan aure da kuma uwa da dole zan ajiye in yi prioritizing ibada. Amma kuma kasancewar yawanci abubuwa hadde in ya shafi kula da yara ko kuma kula da gida, akwai abubuwa da yawa as mata da ba za mu iya ajiyewa wai mu ce shi kenan ba za mu yi ba dan Ramadan ya zo. So kuma in ana ma maganan wai balance, ni gaskiya I don't believe cewa akwai wani abu wai balance.
Okay, to.
Saboda a kowane lokaci da kowane yanayi akwai abin da zaka fi ba wa ƙarfi akan wani. So yanzu alhamdulillah wannan yata yanzu shekaranta 3. Akwai abubuwa da zan ce Ramadan ɗin da suka wuce, lokacin maybe she was 1 or she was 2, da ba zan iya yi ba.
Masha Allah.
Akwai abubuwa da dama da dole na ajiye saboda in bata kula, in bata, she was more demanding than yanzu.
A matsayinta na karamar yarinya tana buƙatar lokacinki da kuma
Exactly, da kula. Amma yanzu alhamdulillah akwai abubuwa da yawa da za ta iya yi da kanta, akwai abubuwa da yawa da ba sai na yi mata ba, which means yanzu ni kaina na samu ƙarin lokaci da zan iya yin ibada da shi. So in terms of balance dai, ni dai gaskiya bana tunanin akwai balance, amma a kowane yanayi za ka yi ƙoƙari ka ga yadda za ka yi prioritizing abin da ya fi buƙatan priority a lokacin, because as musulmai kuma mun san cewa kowane aiki da muke zai iya kasancewa ibada in dai mun gyara mu, sannan kuma in yana bin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. So even kula da gidan da ciyar da, kamar dafa abinci da gyara da kula da yara da sauran abubuwa da duka zai iya kasancewa ibada. So a wannan this Ramadan gaskiya alhamdulillah I'm very grateful cewa akwai a lot of things da ban samu na yi ba last year da this year zan iya yi saboda ta girma. Amma dai in essence zan ce alhamdulillah, it's just ka duba wani season kake, wani yanayi kake, ka duba me ya kamata a bawa ƙarfi a lokacin, sai ka kyautata niyanka ko ki kyautata niyanki. Sannan kullum dama muna cikin addu'a Allah ya karɓa mana ne.
Na gane. Kin yi magana mai ƙarfi ɗazu da kika ce kula da yaran da duk wani abu da za ka yi ibada ne. Ibn Qayyim da sorry, Ibn Taymiyya ya yi magana cikin Majmu'ul Fatawa, yake cewa ibada, in an ce ibada shine duk wani abu da Allah Maɗaukakin Sarki yake so, kama daga abin da ya kama daga zuciyanka, furucinka da kuma aikin gabbai. To yanzu wannan ya nuna cewa duk abin da za ka yi lada ma za ka samu kenan.
Tabbas, tabbas.
So ke yanzu misali, tun da yar taki ta girma, wajen dafe-dafen abinci akwai wani abu da na ga yake faruwa a gidaje, ban sani ba ko ke gidanki ana haka, wanda za a yi abinci kala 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 har kusan kala 10, ko wani lokaci ma yafi, wani lokaci bai kaiwa. To ban sani ba ke ma kina irin haka?
Gaskiya muna ƙoƙarin kar mu yi haka din. Yawanci abubuwan nan da al'ada sosai. Mun tashi mun san cewa a Ramadan lokaci ne wani abincin da baka yi ma duk shekara, year round ko baka dafa abincin ba, sai a Ramadan ne za a yi. Akwai meal plans da Ramadan menus da sauransu. Kuma ina ganin wannan abun ya fara ne yawanci al'ada ne ya bashi ƙarfi. So gwargwado kuma alhamdulillah ina ga ba ma ni kaɗai ba, mata da yawa yanzu da ƙawayena da sauran mutanen da suke da nake mu'amala da su, in muna cikin hira kana jin a lot of mata suna ƙoƙarin rage wannan time inda ake spending a cikin kitchen ai ta dafa abinci tun azahar wata rana Kana kicin, wani ma tun jiya da daddare ka fara meal prepping, ka sa kaza, ka yi marinating, ka yi waye, sai ya zama gaba ɗaya Ramadan ɗin abin da ka yi girki ne.
Abinci kawai.
Abinci kawai. To duk da mun yi magana akan cewa komi zai iya zama ibadan, abincin ma, dafa abincin ma zai iya zama ibada, amma yana da kyau mu yi ƙoƙari as musulmai mu zama mutane da suke da moderation. Ko mun san cewa yanayin rayuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma da shi muke koyi, is his life was very simple. Rayuwan shi sauƙi, yana da sauƙin rayuwa, babu excesses, babu albazaranci, ai ta ci, ai ta ci, ai ta ci. Kuma yawanci ma abincin nan ba ci ake ba. In dai ana magana, yawanci in an gama dai kawai dai aesthetics ne, a shimfiɗa platter, abinci kala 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 kala, sai ka zama ka ci abincin ma ka ƙoshi, ka kasa ibada. Sannan duk da zaka samu lada a ciki, akwai wasu ibadu da suka fi wasu ibadu. So in a sallah ne, for example, qiyamul laili, istighfari, zikiri, karatun Qur'ani, mun san Ramadan watan karatun Qur'ani ne. Duk lokacin nan da muke maida wurin dafa abinci, zaka iya ka samu ka yi abinci dai wanda zai wadaci kowa da kowa, wanda alhamdulillah za a ci dai a yi hamdala. Ko ba sai an cika ciki ba, an yi hoto, an yi waye da sauransu. Saboda gaskiya ba zan ce ba na yi ba, zan ce ina cikin masu ƙoƙarin su rage yi. Kuma ina kiran yan uwa mata ma mu ƙoƙari mu rage extravagance, zan ce albazaranci a wurin dafa abinci.
Na gane, hakan na da kyau. To yanzu ban sani ba, kina daga cikin irin matan nan waɗanda suke a lokacin da suke dafa abincin ko suna sauraron karatun Ƙur'ani ko suna yin karatun su da kansu wanda suka haddace ko koyin zikiri?
A tabbas, as mata bayan da za ka yi, dole ka yi multitasking. Haka dai nake gani. Ba za ki iya ki ce wai a'a, sai na gama dafa abinci sannan in zo yin karatun Ƙur'ani. In ba ka ba za ka yi missing out sosai. Dan again, yadda lifestyle mu yake, har dai in muna mata masu aure ko suke kula da gida ko ma ba aure, wata rana mata, a lot of the times zaka ga ko ke ce first born a gidanku, yawancin hidiman gidan akan ki yake. So baki auren ba, amma dai hidiman akan ki yake. So mun ce za mu tsaya a sai mun gama dafa abinci sannan in zo in Qur'ani, sai ki ga an samu matsala. So gaskiya with Quran I try not to. Gaskiya ina ƙoƙarin kar in maybe in ina dafa abinci in yi play, ba wai dan wani abu ba, and this is personal, ni din ce kawai na fi son in dai zan zauna in karanta Qur'ani in bashi haƙƙin shi. So irin dai lecture haka, because yawanci kana kitchen kuma kana jin Qur'anin, ana miƙo wancan, yanka mun albasan can, kashe wutan kaza da sauran. So it's a bit distracting a ce akwai Qur'an kuma in the background. Amma ni gaskiya na fi sa irin lecture, so in akwai wani tafsir da nake bi online ko kuma wani irin dai series haka ko podcast ko YouTube videos, ina ƙoƙarin playing in shi in the background. In akwai classes ina da ban samu na yi ba, because kuma ai Ramadan yana dan canza tsarin yanayin day-to-day activities in mutum. So ina ƙoƙari in akwai classes inda na yi missing, I play them in ina girki ko in the morning in kana wani chores da sauransu. So I think there's kawai ba yadda za a yi ne, dole ka yi ka haɗa ɗaya abu ɗaya biyu. In kana tuƙi, maybe za ki aiki ko za ki je ki drop off ko za ki je ko za ki ma kasuwa or something, it's an opportunity mu rinka zikiri, mu rinka mu nema dai abin da yake da amfani, because yawanci dama in ba hakan ba sai surutun da bai da amfani, or you waste so much time wai kana jiran sai ka samu lokacin da zaka zauna kai wani abu.
Wannan gaskiya kin ba da shawarwari masu kyau da kuma hanyoyin da za a iya ribatar lokaci. To yanzu misali, duk da na san cewa maza ma na ƙoƙari, amma mata suna ƙoƙari a Ramadan ba kaɗan ba. Of course mazan ma suna yi, zan iya cewa lokaci mazan sukan fi matan ƙoƙari. To amma irin aikace-aikacen nan kin san yakan sa mutum ya gaji, ga azumi, yunwa, sannan dama in baka da abinci a jikinka zaka rasa energy. So lokacin kuma ka zo ka yi girki, in an gama watakila ba ka da mai aiki da za ta taimaka maka ta maka wanke-wanke, kai za ka yi wanke-wanke, sannan kuma ka kwanta, kana kwanciya misali goman ƙarshe sai ga ka tashi sallan dare. To yaya ke kike naki ne, misali kamar irin gajiya yadda kike abin nan misali?
To alhamdulillah, ina ga COVID year ne ko 2020 na yi azumi ba mai aiki. Daga shekarar nan ban kara ba gaskiya ni dai, because duk da muna son mu samu ladan hidiman gidan, amma ina tunanin in dai akwai yadda za ka samu taimako, yana da amfani ka samu, because zai taimaki naki ibadan, zai baki enough energy, because abin da ke faruwa is mu mutane ne ai, muna gajiya. Ga yadda ka faɗa, Ramadan baka ci abinci ba, baka samu kayi hydrating ba ko kayi nourishing kanka, you're running on very low energy. So by the time kika gama hidiman gida, ɗa ko ya ma ta yi miki magana, jin ke kamar ki make ta because you're exhausted. Mijin ma hakkin shi ba za ka iya bashi ba, because ko abincin zaki ma ka gaji.
Irin abubuwan nan, ko magana aka zo maka da shi kaɗan ma, jin kake kawai because you're not in the you're exhausted. Gajiya babban abu ne. So ni dai gaskiya ni ina ba da shawarar in akwai yadda mutum zai samu taimako, ya samu. Amma banda wannan, one of the most important things kuma ina ga shine abin da ya fi mahimmanci, kuma ina ga shine ba mu cika ba ƙarfi ba, zikiri. Ina ganin muna underestimating taimakon da azkar yake yi ma mata, mutane ma generally, wurin albarka, sa albarka a lokacin mutum, sannan da ƙarfafa ka wurin completing abubuwan da ya kamata ka yi. Mun san hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba Nana Fatima shawara da ta zo neman taimako a wurin shi, ko ta sha aiki har hannunta akwai blisters, ta yayyanke saboda ƙoƙarin hidima, yawan hidiman da take.
Kin san na so in kawo wannan dama, kawai kin dai riga ni kawo wannan.
To alhamdulillah, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, me ya bata shawara? Ya ce maimakon ki ɗauka wanda zai kama miki din, maimakon in baki slave, ki yi mai subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Ya ce subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34. Kuma wallahi ni na ga amfanin wannan zikirin shi kadai ma, bare in ka hada da wasu. Sannan it's very important mu zama mutane, abu na uku kenan, it's very important mu zama mutane masu ƙoƙarin juya mindset mu. Ko ana maganan akwai hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce shi mumini al'amarin shi daban mamaki, ko me Allah ya jarabe ka da shi alheri ne for you, because again it boils down, it comes back to mindset ɗinka, ya kake tunanin abun nan. So in kin ji kin gaji, hidiman na da yawa, you understand, shi kuma jarabawa ne na Allah, kuma tun da Ramadan ne, it's an opportunity for you ka gyara niyanka kuma ka yi tawassali da wannan hidiman da kake yi, sai Allah ya karba, Allah ya baka lada, Allah ya baki watakila ladan ma da ya fi na wasu saboda kawai hidiman gida da kake. Abu na hudu shine ya kamata mu yi prioritizing again as musulmai, kuma as mata ma especially. Ba wai dole sai ka yi, yadda na faɗa ɗazu, rayuwa yanayi yanayi ne. Ko Ramadan ina wata ɗaya ne a cikin wata 12. Akwai wasu aikin da ba dole ba ne. Shi yasa yanzu haka a lot of mata kafin Ramadan suna abin da ake cewa deep cleaning, a goge windows, a goge, ai dai duk cleaning in gida da ya kamata da a yi dai ciki da waje.
Wanda zai iya ɗaukar lokaci.
Yawwa, sai ya zama abin da za ka yi a Ramadan kawai maintenance ne. So abin da bai zama dole ba a ajiye shi. Everything else can come after Ramadan. Mu mai da hankalin mu, mai da lokacin mu, mu investing in shi wurin hidiman neman aljannan mu. Ko duk da aikin gidan ma shi ma yana ciki, amma kun dai gane irin ibadun da ka san in the month of Ramadan Allah ya elevating in su. Azumi din is a priority a cikin Ramadan. Bayan da za mu yi, dole mu yi azumi nan. In ba mu yi azumi ba, me muka yi a Ramadan? Karatun Qur'ani, because mun san Ramadan watan Qur'an ne. Qiyamul laili, wayannan abubuwa ne da yawanci wasu ba sa ma yi in ba Ramadan din ya zo ba. So ina ga yana da mahimmanci mu yi prioritizing. Ba komi ne sai kayi ba, sai gidanki ya zama kullum prim and proper ba. Yi prioritizing ibadanki a cikin wannan watan. Abincin da ba dole sai an yi ba, ba sai an yi ba. Mata da yawa suna ƙoƙarin yin yanzu meal prepping. In za ka yi pepper soup, maybe one, wasu ma suna yin pepper soup for one week, kai freezing in su. Alhamdulillah, muna cikin zamanin da akwai all of these resources available to us. Muna da freezers, alhamdulillah, akwai wuta. In za ka iya yin soups ɗinka ko wani abu dai da za ka iya yi ka sa a freezer, so da ya rage maka time in da you'll spend in the kitchen every day. So ina ga that's my fourth point.
Daga ƙarshe yanzu misali, wani shawara za ki iya ba 'yan uwa mata da mazan ma gabaki ɗaya wajen ganin cewa sun ci moriyan wannan watan Ramadan da muke fuskanta insha Allah, ko da muke ciki zance?
Okay. Ya kamata mu yi la'akari da mahimmancin wannan watan. Ba yanzu sometimes we get easily distracted, sai ya zama Ramadan ya zama all about decoration, a yi all the fancy aesthetics, the fluff dai basic. Amma ina ga ya kamata mu zauna mu yi nazari, mu yi tunani, mu ilmantar da kanmu akan mahimmancin wannan watan. Kowane Ramadan muna ganin malamai suna yin wa'azi akan fiƙihun Ramadan. Every Ramadan sai an yi, saboda shi tunatarwa yana amfanar da mumini. So ko da kin sani last year, this year ma ki zauna, in akwai ana yin fiƙihun Ramadan, zauna, ko fiƙihun azumi, zauna ki ɗauka littafin ki ki ji, because every year ka tuna. Kuma because as mutane muna girma, every year yadda kike last year ba haka kike yanzu ba. Kin ƙara ilimi, kin ƙara wayo, kin ƙara hikima, saboda kawai ma life experiences. Rayuwanki ta canza, because maybe last year baki aure ba, this year kin zo kin yi aure, wataƙila ma kina da ciki ko kin haihu da sauransu. So abubuwan da kika koya da da ba baki paying attention to them ba, yanzu su za su miki amfani. So mu ilmantar da kanmu, mu zauna mu yi ma kanmu faɗa, mu gane cewa shi fa wannan watan su ɗaya ke zuwa a shekara.
Ko ba mu yi, ba mu da tabbas cewa za mu ga wani. Nasa ana yawan faɗan abin nan, amma abu ne da ya kamata mu lura da shi, because mutane na mutuwa ko daren Ramadan, ko ba haka ba?
Haka.
To, kuma muna ganin mutanen da muke tare da su jiya, an jima sai a ce maka ai wance ta rasu, wance ta rasu. Kuma wannan watan ne da zaki iya, in an ce the only ma benefit of watan nan is Lailatul Qadr ɗin nan da zaka iya yin ibada, in addu'a ɗaya kika yi, kin addu'a kamar kin yi ma wata 1000. Ina zaka iya? Ko rayuwanka aka baka gaba ɗaya kullum ibada kake tunda aka haife ka haka mutu, ba za ka yi that amount of years ba.
Ba zai yi ba.
Ba zai yi ba. So mu mai da hankali, duk abin da bai zama important ba mu ajiye shi a gefe, mu yi pausing in shi, mu yi focusing on neman rahaman Allah da gafaran Allah kuma da neman ceto daga wutan jahannama. Allah ya sa muna daga cikin masu dacewa.
Amin ya Allah. To, lokaci ya ja, mun ma ɗan tsawaita, amma muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya amfanar da mu da abin da muka saurara. Fatima, Allah ya saka miki da alheri.
Amin.
‘Yan uwa da kuke saurare, kuma Allah ya saka muku da alheri na samun daman zama ku saurara. Allah ya amfanar da mu baki ɗaya, sannan kuma Allah ya sa mu ci moriyan wannan wata na Ramadan. Insha Allah za mu dakata nan, da wannan muke ce assalamu alaikum wa rahmatullah.